Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda 'yan ta'adda suka hallaka Sarkin Gobir a yau ɗin nan, wanda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton ku ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, kafin mu gaya muku ko kuma mu ce mu saka muku ku ji da kunnenku yadda lamarin ya kasance, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A yanzu haka 'yan ta'adda sun saki wani zazzafin bidiyo a dangane da hallaka Sarkin Gobir ɗin da suka yi, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara daga bakin 'yan ta'adda domin ka ji yadda ta kaya.
Lahiya lau, ya gida?
Lahiya lau, ya jama'a?
To wallahi alhamdulillah. Kwana biyu.
Eh, mun dan kwambi ba mara ba kuma in kira ka ba ka ɗaga wata ya ake ciki to?
Ta lokacin ba ta kusa gare ni.
Eh.
Nace lokacin wayata ba ta kusa gare shi yasa duk da kai kira na wayata na caji.
To ya garin?
To gari wallahi alhamdulillah. To ya ake? Na ga bidiyo an hidda.
Ka ga bidiyo ko?
Wallahi na ga bidiyo, abun nan bai daɗi ba.
To kaɗan kun ka gani, saboda yanzu mun yi shi ne, idan ba an shi ba za mu kashe shi wallahi.
Ai mai gida, tsaka ja, ai lokacin da haka magana inda da mun ga bidiyon nan, in muna da kuɗin nan ko wallahi da mun cire su mun ba da su.
To lalle yanzu ka dai jadda ke ciki, yanzu ka ji abin da an ka rage mu dan uwan ku ya ruka mun ka rage mai bakin abin da mun ka ji muna rage mai kenan.
Ya faɗa min cewa kun rage, kun ce miliyan 100 za a ba da.
Kwarai ku, in ba haka nan ba kuma bakin yau muna son mai waya ta ƙarshe da ku, idan ba za a an saya ba kuma muna so da mu cilla shi inga daidai da sayan mu isko shi.
To tsaya ka ja mai gida. Ni na san duk magana za mu yi da kai mu yi ta tsakanina da kai ta kai ƙarshe. Ko ni ina son mu kai ƙarshe yau da kai. Abin da nika
To lalle wanda na faɗa ma kenan, kuma kana ji?
Eh.
Wani sako zan yi ma, kana ji fa?
Ina jin ka.
Kuma za ka sayo mashin, za ka kawo mashin kwara biyar.
Bayan na ba da miliyan nawa?
Miliyan 100.
Kuma in ba da mashin kwara biyar.
Eh mana.
A turan kai wallahi wallahi ni ba mu san yadda za mu samu mashin kwara biyar ba mu sau su. Sannan kuma ga maganar miliyan 100 da ka ci. Kaga ya kamata ka tausaya mana lalurar ga don Allah.
Kana ji?
Eh.
Cikin waɗannan miliyan 100 cikin su za ku sau baburan, ai ba wai na ce ma sama ga waɗannan ba. Ni wani faɗa muku kuma ya kaga ba zan tadda wa da nake ba.
Ok, cikin miliyan 100 sai mu so mashin guda biyar.
Eh, cikin kuɗin.
Cikin kuɗin.
Eh.
Turan kai don Allah a lissafta mana cikin miliyan 100 ɗin nan, don Allah a lissafta mana.
A'a, kana ji, tsaya waɗa ma, ka san dai da ba ga Allah ba wani.
Eh.
Ka san wallahi ina kun kawo abun nan.
Awo.
Wallahi ba ku sai tare da mutanen ku.
Na sani, na yarda.
Eh, idan hakan ga bakin magana da na ji muna yi muku kenan yau, an kai bakin ƙarshen magana yau, bakin yau mu ta mu kai ƙarshe. In kuma kun san ba za ku anshe su ba, kaga da a ce wani gobe gobe wannan ba za mu ɗaukar muku ita ba. In bakin wayan mu da kuyo ne na zo ga sabi ne don mu magana. Jiya abin da ya sa baka kama ni ba, kana ji?
Eh.
Na zo nan wajen wani gari, nan wajen ga wani ɗan gari ne, me yake je na inga ka ga ai gidan kaji ko?
Eh.
Nan bisa hanya abu ga hanyar yamma gwaran ya take.
Eh, na wajen Gwaranyo.
Eh, ka san akwai wasu jami'ai waɗanda an kaɗan ajiye nan bisa hanya ko?
Eh.
Baka ji jiya an kore su ba?
Na ji an ce an kore wa'annan jami'an wurin.
To aiki na ne wallahi, ba da ba ga Allah ba wani kago san dai ba nan zuwa akan banza.
Na sani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda ta kaya tsakanin 'yan ta'adda da 'yan uwan marigayi Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa, su kuma waɗannan 'yan ta'addan Allah ya tona asirinsu.
Bisa wannan abin da suka aikata. A yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, wanda a yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.